Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 32. Ai kunyar ta yake ji da bai yarda da wannan sakarcin ba. To hakan kuwa aka yi, ba ƙaramin morewa amarci Yaya Almu ya ba a wannan tafiya da muka yi, tunda ɗaki ɗaya muke. Bayan haka kuma, na ƙara yarda da maganar Umma ta cewar kunyar Baba Talatu yake ji. Cikin sati ukun da muka yi ya tilasta min sabawa da larurar shi. A kan dole na haƙura da hakan don babu dama ya ga na ɓata rai. Sai ya ce min raguwa kawai. Yara ƙanana ma ana auren su su zauna ƙalau da mazajensu balle ke. Bari muna komawa gida na ga za ki sake kawo min wani sakarcin sallamar Baba Talatu zan yi. Daga nan ta koma gida ta zauna. Tunda ba ki fahimci adalcina ba. Kina so ki fake bayan kunyar ta da nake ji ki takura min. Ban ce mishi komai ba har muka gama abin da zai yi muka dawo gida. A Legas muka sauka, wurin Baba don yi mishi bayanin komai. Umma na ne a wurin shi, don haka ba ƙaramin sauka muka samu ba. Bayan mun gama cin abinci falon Baba ni da Umma muka dawo ɗakinta. Muna shiga ta ce min, kin ga kyan da kika yi kuwa? Ko kuwa dai kin tsallake wata ne? Na ce, kai Umma kenan. Me kike nufi? Na ƙi maganar ta ce ciki na soma yi mata kukan shagwaɓa ina faɗin ba na son abin da kike yi min Umma. Ta ce to na daina, na daina Adawiya. Ba mu dawo gida ba sai da muka je gidan Yaya Junaidu wanda a yanzu na fahimci kawuna ne ƙanin mahaifiyata, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita ta sha nono ta bar mishi. Wata sabuwar mu'amala muka yi tsakanina da Yaya Junaidu. Girman darajar shi ya ƙaru a idona, shi ma ya ƙara kamewa sosai. Alamar dai ya gane matsayin shi a wurina. Ita ma Anty Rahama ƙauna mai yawa ta nuna min da kulawa. Da za mu tafi kuma sai ta ce min ke 'ya ce a gidan nan, kawunki ya riga ya yi min bayanin komai. Don haka bai yiwuwa ki shigo gidan nan ki fita ba tare da kin ce ga abin da kike so ba. Na yi murmushi na ce Anty Rahama, ƙasar waje fa muka fito, kan hanyar mu ta dawowa kuma mun tsaya a Dubai. Ta ce ko a ina kika tsaya ai bai wuce in yi miki kyauta irin ta uwa ga 'yarta ba. Na ce haka ne Anty. To hijabin da ke jikinki ya yi min kyau, ina son shi. Wardrobe ta buɗe ta ɗebo min sabbi guda shida tana zuba min su cikin ledar shagon da aka saye su. Tana gaya min ai fitinar kawunki yawa ne da ita. Wai har a cikin gida bai yarda in rinƙa yawo haka ba saboda masu shigowa gidan. Na yi murmushi na ce yana da gaskiya Anty. Mun fito falo inda su Yaya Almu suke na zauna cikin ladabi ina yi wa Yaya Junaidu sallama. Sai ya ce min haka za ki fita ba ki ɗauki komai a gidan ba? Na ce na ɗauka, na samu hijabai masu kyau wurin Anty Rahama. Ya ce to madalla ku gaida gida. Mun dawo gida ni da Yaya Almu abin gwanin sha'awa. Amarci sosai muke yi ni da shi. Jin juna a rai muke yi, Yaya Almu ji yake yi tamkar ya lashe ni don daɗi. Ganin na saki jiki da shi na daina tsananta yi mishi rowar kaina. Sai dai in yi mishi shagwaɓa mun yi matuƙar shaƙuwa tamkar dai auren namu ba sabo ba ne. Ko da dai dama can akwai sabo da shaƙuwa mai yawa a tsakaninmu. To amma kuma ai shaƙuwar miji da mata daban ne tunda shaƙuwa ce ta aure. Muna isowa gida a ɗakin Yaya Almu muka tare, abin da ya ce kenan. Hakan kuwa na yi mishi, sai in wuni in kwana ban shiga wurina ba. In har ba baƙuwa ce ta zo ba, ɗakin shi komai zan yi a nan nake yin sa. Na sa hannu biyu na karɓi hidimar mijina da gidana. Gaba ɗaya kowane lokaci cikin shirya mishi nau'o'in abinci iri-iri nake. Yaya Almu mutum ne da ya san darajar mace, ba mutum ba ne da ya damu da ya zauna komai sai an yi mishi. In ma ya ga zan yi ɗawainiya mai yawa zai taya ni, zai kuma gaya min duk wannan abun da kike yi fa yi kike yi kawai don neman lada, amma muhimmin aikinki a nan gidan shi ne gyara min shimfiɗa. In ce mishi kai Yaya Almu, kar fa Baba Talatu ta ji ka. Murmushi yake yi ya ce ba komai don ta ji, ni ta san gaskiya nake faɗi. Ina jin daɗin zama da Baba Talatu, ina kuma son zama da ita ɗin a yau kuma ban ɗauke ta mai yi min hidima ba. Na ɗauke ta wani ɓangare nawa tamkar uwa, musamman da na gane son da take yi min na gaskiya ne. Tunda ta ga zan ɓata wa mijina ta yi maza ta shaida wa Umma na ta zo ta yi gyara. Banda haka Baba Talatu mai kamun kai ne, mai riƙe girmanta. Ganewar da ta yi Yaya Almu ma'abocin shiga kicin ne in har ina ciki, in ta gan ni zan yi girkin ta san yana gida. Kau da jikinta take yi ta shige wurinta. Da na yi mata magana sai ta ce min Lamiɗo mai kunya ne, bai kamata in rinƙa nema in takura mishi ba. Ganewar da na yi Baba Talatu tana so na tana kuma son mijina sai na ƙara son ta da ganin girmanta. Ran nan muna hira da Baba Talatu a tsakar gida.
Saboda Yaya Almu baya nan yana Abuja don yana da kes a babbar kotun Abuja. Baba Talatu ta bani wani tsohon labari na wani abun da aka yi tun ina 'yar ƙarama. Sai da na gama sauraron ta na ji ta yi shiru sai na ce mata, Baba, za ki yi mana girki ne yau? Ta kalle ni ta ce, saboda Lamiɗo baya nan shi ne ba za ki yi mana ba ko? Na yi murmushi na ce, a'a Baba, ba na jin daɗi ne kawai yau ƙiwuya nake ji. Shi ya sa na ce bari in huta. Ta yi murmushi ta ce, sai in yi mana ai ma ina ganin ƙoƙarinki. Ke cikinki bai saka ki wani laulayi mai tsanani tamkar ba cikin fari ba. Na yi murmushi na ce, tabɗijan, wai ni me yasa ake yi min haka ne Baba? Babu dama in ɗan yi wani abu sai a ce ciki, Umma ta ce ciki, Yaya Almu ma haka, ga shi ke ma kin fara. Ta ce, eh ai kin yi kama da mai cikin ne, kin ga yadda kika dawo kuwa? Na ce, to ba ni da komai, sai na gama cin amarci na tukunna. Ta yi maza ta ce, kar dai ki yi wani abun da za ki ƙwari kanki, ciki ba zai hana ki cin amarci a nan gidan ba. Sai dai ma ya ƙara miki, ba sai na tsaya ina gaya miki darajar ɗan da za ki haifar wa Babangida ba. Kin kuma sani sarai uwarki za ta fi kowa murnar ganin hakan. Kwanaki kaɗan bayan nan na samu kaina cikin al'ada. Yi alwala ki zo mu yi sallah, kin ga ban samu jam'i ba a masallaci. Yaya Almu ne ya ban wannan umarnin. Sai na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, ai da na je wanka ɗazu sai na ga al'ada ta zo min. Shi ya sa ban yi alwala daga can ba. Abin da kawai na gaya mishi kenan ya tsuke fuska tamkar wani mummunan labari na bashi. Cikin dare muna kwance na farka daga barci na gan shi ido biyu. Mai ya faru Yaya Almu, ko kana da wata shari'ar ne gobe? Ya ɗan yi ajiyar zuciya kaɗan ya ce, al'adar ki ce ta ishe ni. Ni tana takura min, a dalilin in ta zo ba ta ɗaukewa da wuri. Ga shi kuma dama na tsani ganin kina yin ta. Na ce, ba ka son ganin ina yi ba ka ce? Ya maza ya ce, i ba na so, shiga tsakanina da ke take yi. Tsawon kwanaki 7 ban da haka kuma na gaji da ganin ki haka, so nake in gan ki da ciki Rabi. Ya zuba min ido cikin natsuwa yana kallo na. Na ɗan matsa kusa da shi don in kwantar mishi da hankali sai na ce mishi, ai amarci muke yi yanzu yaya. Ya maza ya ce, ba na son amarcin, ya ishe ni haka, tunda ke a wurinki in an samu ciki amarci ya ƙare ne. Kina nufin ki ce min sauran 'yan matan dukansu sun daina amarci ne? Ke kaɗai ce ba ki da komai Rabi, in ba ki sani ba in gaya miki. A hankali na ce mashi, ni ma na sani amma yaya zan yi, laifina ne? Na soma yi mishi kuka. Ya maza ya soma rarrashi na, ba laifinki ba ne Rabi, ni ma na sani, yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi shiru. Amma ina so ki fahimci cewar ba amarci ne muhimmin abu a wurinmu ba. Muhimmin abu shi ne mu samu haihuwa, ke ma kin san Umma da Baba suna buƙatar ganin ɗanmu. Ke ma kin sani sarai cewar babu wani da zai ɗebe musu kewar son ganin wanda za mu haifar musu. Don haka ina roƙonki in akwai wani abu da kike yi ki daina, don ina yawan jin ki kina ambaton amarci. Na yi miki alƙawari daga ranar da kika tabbatar mini da abin da nake fatan gani a tare da ke, zan shigar da ke cikin amarcin da baki taɓa sanin shi ba. A hankali cikin sanyin jiki na ce mishi, ba na yin komai yaya. Ya ƙara jawo ni jikin shi yana faɗin, na yarda Rabi, na yarda ba za ki yi abin da zai cutar da mu ba. Don haka daga yau mu shiga yin addu'a, kin ji ko? Na ce mishi to. Tun daga wannan ranar Yaya Almu ya ɗora min karanta Suratul Maryam kullum bayan kowace sallah ta asubahi. Shi kuwa dama ma'abocin karatun Alƙur'ani ne. Muna gab da cika wata 9 cif da yin aurenmu sai kawai aka yi waya aka ce wai Anty Aina'u ta haihu. An samu ɗa namiji. Tabɗijan. Na kalli Yaya Almu na ce mishi, ba mu ma fa cika wata taran ba, saura kwana 10. Ya ɗaure fuska ya ce, to sai me? An ce miki dole ne sai kowa ya kai wata 9 daidai? Ko kuwa a lissafin ki ne ba a cika wata 9 ba? A watan kalandar mu a namu lissafin an kai. Na ja bakina na yi shiru saboda ganin canzawar fuskar shi. Mun dawo daga sunan Anty Aina'u da kwana 2 Anty Kubura ta haifi 'ya mace. Kwana 3 bayan nan sai ga waya daga Legas cewar Anty Rahama ma ta haihu kuma ɗa namiji aka samu. Cikin daren muka isa Legas saboda ba mu iya haƙurin bari sai gari ya waye ba. Hankalina bai tashi ba. Na samu kaina cikin tsananin damuwa sai da na ga mun shiga wurin Umma don yi mata barka. Maimakon ta yi murnar ganin mu ni da Yaya Almu kamar yadda ta saba yi, wai sai kawai ta fashe da kuka. Kuka kuma mai tsanani. Jikina yana rawa na durƙusa a gaban Umma na ce mata, Umma don ban haihu ba ne kike kuka? Umma ai zan haihu, zan haifar wa Yaya Almu ɗa wanda zai riƙe ki, ki raine shi ki yi mishi riƙo irin wanda kika yi min.
Umma, me yasa za ki yi min haka? Ina faɗin haka ni ma na soma yi mata kuka. Ba ma irin wanda take yi ba saboda zuciyata ta soma karaya. Yaya Almu ya ta baiwa Umma haƙuri, wacce ganin kukan da nake yi ya sa ta haƙura nata kukan ta yi shiru. Shi kuwa Yaya Almu sai ce min yake yi, ke kin yi magana mai daɗi, kin zo kuma kina kuka. Yi haƙuri ki yi shiru Rabi, ni ma zuciyata tana gaya min cewar za ki haihu. Rabi, za ki haihu 'ya'ya masu yawa ma ba ɗaya ko biyu ba. Hankalina bai ƙara tashi ba sai da na ga Anty Rahama da ɗanta a gadon asibiti suna kwance abin gwanin sha'awa. Ɗanta gabjeje mai kyau da shi. Na sa hannu na karɓi yaron na miƙa wa Yaya Almu. Hannu biyu ya sa ya karɓe shi ya ta karanto mishi addu'o'i yana tofa mishi. Cikin farin ciki da murna saboda Yaya Junaidu baya nan yana waje, sai kawai muka tsaya aka yi sallama. Muka ɗauko Anty Rahama da ɗanta muka kawo su gidan Baba. Don umarnin da Umma ta bayar kenan na a kawo mata ita ta yi jego a nan. Daga nan na wuce sunan Anty Kubura da aka gama komai kuma na sake komawa Legas. Na jira sunan Anty Rahama inda muka samu Aliyu, wato sunan baban Umma. Bayan dawowarmu daga sunan baban Umma kamar yadda na ji kowa yana kiran shi, ko sati 2 ba mu yi ba muka nufi birnin Cairo don ganin wani likita da Baba ya tura mu wurin shi. Tun daga wannan lokacin muka tsunduma cikin maganar neman haihuwa. Yau muna nan gobe muna can, shiru babu ciki babu dalilin shi. Ko ɓatan wata ban taɓa ba balle a kai ga yin ɓari. Ana nan a haka daga baya sai Yaya Almu ya soma noƙewa tafiye-tafiyen asibitin. Da na same shi na yi mishi magana kan sabon halin nashi sai ya ce min mu nemi haihuwa kawai wurin mai ita. Rabi, na gaji da waɗannan tafiye-tafiyen, ni ban matsu na mai da hankalina kan cikina ba. Ba ki zauna a ɗakinki kin huta ba. Yanzu Junaidu da yake da 'ya'ya biyu a gidan shi, asibitin ina ya je aka duba shi? Inda likita na ba da haihuwa ai da mun samu. Ga shi dai gaskiya ya gaya min amma ban ji daɗin gaskiyar ba. Saboda zuciyata a yanzu babu abin da take so irin in gan ni da ɗa. In ga dai na haifar wa Yaya Almu da Umma ɗa. In ga dai irin son da za su nuna mishi a duniyar nan. Taɓarɓarewar da Yaya Almu ya yi kan cewar shi kam ya gama zama a gaban likita don rashin haihuwa ba wata larura ta rashin lafiya ba. Ana mishi gwaje-gwajen da suka kamata da ma waɗanda ba su kamata ba. Na kawo wannan kawo wancan ya sa na nufi Legas wurin Baba don kai ƙara. Umma na ce na samu a can, ban kuma samu faɗin abin da ya kai ni ba saboda rikicin da na samu ana yi a gaban baban Yaya Junaidu da Anty Rahama ne suka samu saɓanin da ya yi dalilin da ya mata duka irin wanda ban taɓa tsammanin mutum mai hali irin nashi zai iya yin hakan ba. Umma na na samu a durƙushe tana goye da Zuwairiya 'yar da Anty Rahama take goyo. Tana kuka, ga kuma Yaya Junaidu can gefe a takure. Ya sunkuyar da kanshi ƙasa, ita ma Rahama tana ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.